المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 17 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 70 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 71. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne cewa yakan zo wurin darasin tafsiri da alkur'aninsa, kuma ya so da dama yakan ji waɗansu fa'idoji na ilimi waɗanda yake buƙatar ya rubuta su. Shin ya halatta ya rubuta su a gefen da ba rubutu a takardar alkur'ani ɗin, ko kuma yaya zai yi? Ina ga abin da zai fi dacewa shine ka samu abin da ake kira daftarul fawaid, wannan exercise ɗinka na rubuta fa'idojin ilimi irin waɗanda zaka ji za su ƙare ka, wanda da an faɗa kamar kyautawar ido in mutum bai rubuta ba sai ya manta. To sai mutum ya gaggawa sai ya rubuta. Wannan shine zai fi sama da ka rubuta a jikin takarda ɗin ta alkur'ani, tunda shafin baya da faɗi da yawa. Kuma wannan zai bayi zuwa ga in ba ka gwanance ba wajen rubutu, kila ka lalata takardar, ko kuma idan bironka irin mai inkin nan ne, ko ya ruwa ya taɓa wajen kuma ya lalata maka alkur'ani. To amma idan ka samu ɗan ƙaramin exercise ɗinka ko ɗan littafin ka ɗan kankani, duk lokacin da ka ji wani abin da kake da sha'awar ka rubuta, to kaga sai ka rubuta sai ya kare ka a wani lokaci na gaba. Malamai suka ce ma hufiza farra wa ma kutiba qarra. Abinda aka haddace mutum zai iya guduwa wata rana ka neme shi ka rasa, amma abin da aka rubuta to ya zauna kenan. Da haka ke waɗansu kuma suka ce a abin da yafi shine haɗa tsakanin guda biyan, ka rubuta sannan sai ka haddace, ta yadda in wata rana kwakwalwarka ta ha'ince ka sai ka koma kan abin da ka rubuta, shi hannu ba zai ha'ince ka ba. Wannan kuma yake tambaya dangane da cewa mahaifiyarsa tana da shekaru kusan 100 a duniya, sakamakon haka in za ta yi azumi zai wahalshe ta sama da kima. Wannan din ya yawa ko? Zai wahalshe ta sama da kima, me zai hana ta ciyar? Sannan idan har za ta ciyar, shin zai iya ciyarwa shi da yake zaune a wani gari da ba a can take ba a madadinta? Idan ba ta da halin ciyarwa, ka ciyar a madadinta yayi a ko ina kake, ba sharaɗi ba ne ba sai a garin da take zaune ita. Inda tana da halin ciyarwa sai ta ciyar a garin da take, amma ba ta da hali kai za ka ciyar a madadinta sai ka ciyar a garin da kai kake. Idan kuma ka tanada ka kai mata ta rinka ciyarwa din ita da kanta kuma shi ma kuma duk yayi. Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da cewa shin riba tana iya shiga cikin kuɗi na takarda ta naira da dala 'yar Amurka da sterling pound na Ingila da sauransu, ko kuma dole sai cikin zinari da azurfa? Zance mafi inganci, riba tana iya shiga cikin takardu na kuɗi, ba sai cikin zinari da azurfa ba. Ko shakka babu zinari da azurfa su ne asali waɗanda aka haramta riba a cikinsu lokacin da za a yi cinikayyarsu, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sharɗanta sharaɗi guda biyu, dole ya zanto mislan bi mislin, kuma dole ya zanto yadan bi yadin. Lokacin da zaka sayar da zinari da zinari ko azurfa da azurfa, dole ne zinari gram 80 in baka kai ma zaka bani zinari gram 80, azurfa gram 80 kai ma zaka bani azurfa gram 40. Ko da nawa zinarin an sarrafa shi, an yi yan kunna da shi, an yi awarwaro, an yi sarka, kai kuma naka yanzu aka haƙo shi daga ma'adini amma dai zinari ne, to ba a cewa tun da ninawa an sarrafa shi gram 80 nashi ya kamata ya zanto a madadin gram 70 naka na wanda ba a sarrafa ba, tunda dai zahab ne bi zahab. To zahab bi zahab kuma la yajuzu tafadulu fi bai'ihima, ba shi halatta mutum ya fifita wani akan wani, dole ya zanto daidai wa daida, kamar yadda manzo Allah ya bayyana, shine mislan bi mislin din, sannan kuma yadan bi yadin, hannu da hannu. Abinda suke nufi da yadan bi yadin shine an yatimma taqabudu fi majlisil bai', sawa'un zinari da zinari ko azurfa da azurfa. Ina fata an fahimta. Waɗannan su ne asali kuma su ne shugabannin kowane kuɗi. Shi yasa malaman da suke cewa riba ba ta shiga cikin sauran takardu na kuɗi, su a ganin su zinari da azurfa su ne asalin kuɗi, duk abin da ba su ba to wakilci yake yi, da aka sun wakiltar su kuma ba zai zama daidai da su ba ta hukunci. Amma shi ne duk abin da jama'a suka ɗauka suka ce sunan shi kuɗi kuma suke mu'amala da shi a tsakankaninsu da juna, To wannan abin ya zama kuɗi, kuma lallai hukuncin da zai fada cikin abin da ya shafi zinari da azurfa shi zai shafi wannan abin. Nufi, yanzu mun ɗauki takardar naira a matsayin kuɗi. To yanzu ba shi halatta kenan in sayar maka da ₦1,000 haɗaɗɗa kan za ka bani ₦950 a ware 50-50 ko 'yan goma goma sababbi, saboda ina son in canja a wajenka in yi barazana da su wajen barka da sallah. Dole ne idan na baka ₦1,000 kai ma ka bani ₦1,000. Amma in baka ₦1,000 kai ka bani 950, duba da cewa ni ₦1,000 ce dunkulalliya, kai kuma naka ₦950 ne a ware, ko 'yan goma goma ko 'yan hamsin hamsin ko 'yan naira ɗari ɗari, dan dai kawai sababbi ne naka, ni kuma nawa tsohuwa ce, sai in ce ai haka. Idan muka yi haka mun yi riba. Dole sai ya zanto mislan bi mislin, 1,000 na baka kai ma 1,000 ka bani. Sannan kuma sai ya zanto yadan bi yadin, yanzu na miƙa maka kai ma yanzu ka kirgo ka miƙa mu. An yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, dole ya zanto haka akai. Ina fatan kun fahimta. Amma idan mutum ya ce babu riba a cikin waɗannan, abin nufi ya halatta in baka ₦1,000 kai kuma daga baya ka bani 800. Ya halatta in baka 1,000 ka bani 850 ko 950. To duk wanda ya yi wannan to ya buɗe ƙofar riba. Wannan zance na cewa takardu na kuɗi ko a ina suke, banda takarda ka yau ko wata fata muka je mai ta mage, sai muka yi islahi a Najeriya, muka yi ijma'i, muka ce wannan tana da kimar 1,000, da haka duk inda aka je kasuwa abin da ake sarwa 1,000 ka bayar za a baka, to wannan ta zama kuɗi. Dan abin da ake kallo ita ce as-samaniya, kasancewar abu farashin haja, ta yadda in ka je ka taya buhun wake nawa aka ce naira dubu kaza, sai ka kirgo takardun ka bayar za a baka, irin yadda kuma in zinari ka bayar kuma za a baka, irin yadda in azurfa kuma ka bayar kuma za a baka. Idan ka je ka samu turmin atamfa, wannan turmin atamfar yar Ingila nawa aka ce maka ₦3,000 kai ₦5,000, to shikenan in ka kirgo takardun nan 5,000 ka bayar za a baka atamfar, yadda kuma inda zinari za ka kwatanta kimar ka bayar shi ma za a baka, yin azurfa ce za a baka. A ce aikin da zinari da azurfa za su yi maka shine aikin da waɗannan takardu suka yi maka. Da haka hukuncin da ke shiga cikin zinari da azurfa shine hukuncin da zai shiga cikin waɗannan takardu na naira, sawa'un naira ce ko kuma sterling pound ce ko mai ce. Kuma idan har mutum ya ce wai babu riba a cikin waɗannan, to yana nufin kimar su ɗaya ko darajar su ɗaya kenan. Abin nufi idan aka samu yan naira ɗari ɗari na Najeriya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har zuwa 10 ya zama 1,000, to kuma ya kamata in ka bayar da wannan kuma a baka dalar Amurka ita ma ɗari ɗari ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa 10 ita ma a baka daidai wa daida. Darajar su ɗaya? Ba mai hankalin da zai ci darajar su ɗaya, ba mai hankalin da zai ci kimar su ɗaya. Sannan idan har mutum ya ce ba riba ba za ta shiga cikin su ba, abin da yake so ya ce su ba kuɗi ba ne ba, to ko in ba kuɗi ba ne ba bai halatta in ba da wannan takardun ba ka bani buhun shinkafa, gero, ko ka bani atamfa, ko ka bani yadi, ko ka bani dukkan wani kayan buƙata, dan ka ce ba kuɗi ba ne ba. Sannan kuma da mutum kenan ba za a yi amfani da su wajen sadaki da ake kaddara shi da rubu'i dinar, ba za kuma a yi amfani da su wajen sata, ko naira nawa mutum ya sata tunda ba kuɗi ba ne babu yankan hannu a ciki. Kaga idan mutum ya faɗi wannan fatawar, barnar da zai yi tana da yawa. Da haka wannan magana ce mai rauni, mutum ya ce waɗannan takaddun riba ba ta shiga ciki, magana ce mai rauni daga cikin maganganun malamai. Amma maganar cewa kuɗi ce ita ce magana mai ƙarfi, ko da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zuwa ga ita yayi ishara a cikin Majmu'ul Fatawa. Idan ka duba juz'i na 30 shafi na 472 da juz'i na 19 shafi na 251 cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Taymiyyah ya ishara zuwa ga cewa duk abin da mutane suka yi ittifaki suka ce sunan shi kuɗi, to sunan shi kuɗi. Kenan duk abin da ya shafi zinari da azurfa shi ma zai shafi shi wannan abin. Domin yanzu idan ka ce ba kuɗi ba ne, kana nufin babu zakka a cikin mutum ko miliyan 100 ya mallaka ta Najeriya babu zakka tunda ba kuɗi ba ne ba. To kaga wannan barna ce ba karama ba, sai mutum ya jefa al'ummar manzon Allah cikin halaka. Kuma wannan fatawa ta cewa lalle waɗannan takardu daidai suke da zinari da azurfa tunda abin da ake
Bace ba interest ɗin nan ba riba ba ne ba, dan haka aka baka ribar ka.
kasuwanci
Ko mai wannan fatawar kila ya manta da cewa shi kansa banki banda ma ita ribar, banda ita ribar, a shi banki yana yin kowace irin hulɗa, babu halal babu haram a wajensa. Galibin bankunan mu yadda zaka je ka karɓi rance ka je ka yi noma ko na rani ko na damina, haka kamfanin gidan giya za su je su karɓi rance su sayo alkama don su je su yi giya. Haka banki suke yi. Haka idan mutum zai sai raguna ya kai Lagos lokacin babbar sallah ya ci riba, to haka idan mutum zai sai aladu daga nan gurin ya kai, in zai sai karnuka daga nan gurin ya kai, banki duk za su iya bashi kuɗi, ba sa cewa haza halalun wa haza haramun. Ma'ana yana nufin dukkan waɗannan ma halal ne. To kaga wannan barnar da take ciki tana da yawa. Sannan kuma su kan yunkurin banki na addinin musulunci da musulmai ke yi, ina ga shi wannan ma la mahalla lahu min al-i'rab, domin shi bankin bai riga ma ya fara ba, ballantana ka gane yayi daidai ko yayi kuskure.
Musulmai ake bukatan su sai hannun jari a kafa bankin, a cika ka'idar gwamnatin tarayya ta dala a ta naira biliyan 25, har yanzu ko biliyan 10 ba tara ba. Duk masu kuɗi sun kai bankuna, sun kai kuɗaɗen su bankunan riba, ko na cikin gida ko na waje. Mutane sun hana, gwamnatocin jihohi galibi da suka yi alkawali, da wanda suka ce za su ba da miliyan 100, da wanda suka ce za su ba da miliyan 200, da wanda suka ce za su ba da miliyan 500, duk sun kame hannunsu sun ki bayarwa. To kaga shi bankin bai riga ma ya fara ba, ballantana ka ce yayi daidai ko yayi kuskure. Da haka ina ganin wannan wani yunkuri ne wanda bai dace ba. Ya kamata mu tsaya mu yi yunkuri na kafa banki na addinin musulunci din namu. Ka yi kuskure ba shine laifi ba, amma ka maimaita kuskure bayan an faɗar da kai da kai shine me? Shine laifi. Ka yi tuntube ka faɗi ba shine laifi ba, amma da ka faɗi kuma sai ka tsaya a wajen baka yi gaba ba, wannan shine laifi. To bankin bai riga ma ya fara ba, bai riga ya fara tatata ba, ballantana ya tuntube ya faɗi a ce tashi, a ga yaki tashi sannan a soke shi. Tatata bai fara ba, irin koyon tafiyan nan, tunda ba riga an sai hannun jarin da aka riga aka kayyade ba. Da haka dai waɗannan al'amura suna daga cikin manya-manyan al'amuran da idan mutum yana son yawa kansa adalci a fage na fatawa, yakan karanta maganganun waɗanda suka gabace shi. Kuma in ya karanta maganganun waɗanda suka gabace shi, kare ya ɗauki magana shazza, magana da ta fanɗare wa sauran maganganun da suka fi ta ƙarfin dalili, sai mutum ya riƙe ta da hujjar cewa wani ya taɓa faɗin ta a da. Ina ganin wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Allah shirye mu, Allah ganar da mu. Waɗannan takardu da ta ɗaya da ta biyu da ta uku dukkaninsu waɗansu kasidu ne da waƙoƙi da waɗansu ɗalibai suka rubuta. Ɗaya daga cikinsu Usman Abdulmajid daga nan Maiduguri, akwai kuma wani Isa Muhammad, akwai kuma wani ɗalibi shi ma daga Kano, duk suna cikin mahalarta tafsiri. Abinda dai suke, ina ga bai dace in karanta wata kasida da aka yi dan ni ba, amma abinda nake so in ce da su, na gode da ƙaunata da suke don Allah, kuma ina fatan su ma Allah ya ƙaunace su irin yadda suka ƙaunace ni saboda shi. Sannan kuma abinda suke man kyakkyawan zato akai, Ubangiji ta'ala ya sa ni sama da haka. Abinda kuma nake na kasawa da kuskure wanda su ba su sani bai ɓoye gare su, ina fatan Allah ya gafarta min shi, ya yafe min shi. Za mu tashi kan aya ta 71 kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Ubangiji ce wal mu'minuna wal mu'minat, mummunai maza da kuma mummunai mata, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, sashin su majibanta juna ne ga sashi, ko ka ce mataimaka ne ga sashi, ko ka ce wato ainihin masoya ne ga sashi. Domin lafazin alwilaya yana ɗaukar ma'anar an-nusra, taimako, sannan yana ɗaukar ma'anar al-mahabba, wato ƙauna. Mummunai sashin su suna son juna, ashiddaw alal kuffari ruhama'u bainahum, mummunai suna taimakon junansu. Sannan kuma alwilaya a wani lokaci takan ɗauki ma'anar alqurb, wato kusanci kenan. Mummunai suna kusantan juna, ba sa nesantar juna. Haka mummunai suke mazansu da matansu, ba'dhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga mummuna. Al ma'ruf tauhidi kenan, da duk abin da ya biyo bayan tauhidi cikin dangogin abin da Allah ya ce ayi ko manzon Allah ya ce ayi. Kamar yadda al munkar kuma yana nufin ashirk wal kufr, da dukan abin da ya resantu ya bi bayan ashirk, wato shirka ko kafirci, cikin dangogin abin da Allah ya hana ko manzon Allah ya hana. Duk abin da Allah ya ce ayi sunan shi ma'rufi, duk abin da ya ce kuma a bari sunan shi munkari. Ashe ba a tantance ma'rufi da al'adun mutanen gari ko mutanen unguwa, dan idan ganin idan mutane abin da suka hango ko suke tsammani ko suke zato shine kyakkyawa, yo ai da za a sami kyakkyawa ya sha bamban daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga unguwa zuwa unguwa, ko daga mutum zuwa mutum. Dan abin da wane ya gani ya burge shi, wane zai ce ni ko bai mun ba. To kai ka ɗauke shi a matsayin ma'rufi, to shi ko bai masa ba. Sannan shi abin da ya gani ya burge shi, kai kuma zaka ce bai maka ba. Kai ka ɗauke shi a matsayin ma'rufi, shi kuma zai ce bai masa ba. Ashe ba a tantance al-ma'ruf ta hanyar ganin idan mutane, tsammanin mutane, zaton mutane ko al'adun garin mutane. Ana tantancewa ne ta hanyar abin da Qur'ani da hadisi suka ba da shaidar kasancewarsa ma'ruf, ko abin da Qur'ani da hadisi suka ba da shaidar kasancewarsa munkar. Ko da duk gari ba sa so, in dai abu Qur'ani da hadisi sun ce ai to ya zama ma'ruf. Ko da duk gari suna yi, in dai Alqur'ani da hadisi sun hana, to wannan abin ya zama munkari.
To mummunai duk yadda suke, ya'muruna bil ma'ruf, abin da Allah da manzo suke so shi suke umarni da shi, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga munkari, wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, suna bayar da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, sannan kuma suna da'a ga Allah, suna da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lafazin yuqimuna salata da yu'tuna zakata, malamai suka ce abin da ake nufi da sallah a nan ita ce sallah ta farilla, kamar yadda azzaka ana nufin zakka wadda take ta wajibi. Waɗansu daga cikin malaman suka ce a'a, ana nufin sallar nafila da kuma sadaka ta nafila. Suka ce domin zakka ta wajibi da sallah ta wajibi bayar da su sauke wajibi ne, amma mutum yakan samu kamala yayin da yi nafila bayan yayi farali a sallah, sannan kuma yayi nafila bayan yayi farali a zakka. To a nan gurin yabo yake zuwa, dan nan ne kamala din tafi. Ma'ana mutum yayi farali kuma yayi me? Yayi mustahabbi, yayi farali, yayi mustahabbi. Amma mutumin da ya takaita akan farali, ko shakka babu yayi abin yabo, amma bai samu kamala ta makura ta bani adam da ake so ya samu ba, shine al-fara'id wan nawafil fi babi salawat wa fi babi sadaqat. Da haka waɗansu malamai suka ce haka, amma dai zance mafi inganci shine mu ɗauki sallah ɗin a matsayin ta wajibi, idan ya so nafila ɗin ta biyo bayanta. Haka zakka ɗin ma ta wajibi, sai ya zanto cewa nafila ɗin ta biyo bayanta. Wa yuti'una Allah wa rasula, suna da'a ga Allah, suna da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan su ne siffofin mummunai. Ga su a ciki, idan mun kalla a ganin ido za mu ga guda huɗu ne: ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasula. Domin al'amr bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, waɗansu malamai suka ce abu ɗaya ne. Al'amr bil ma'ruf an nahyu 'anil munkar, li'annaka idza amarta bil ma'ruf faqad nahaita an diddihi, wa idza nahaita an munkarin faqad amarta bi diddihi. Idan ka yi umarni da kyakkyawa, to kenan ka hana kishiyarsa, shine mai munkari. In ko ka hana munkari, kenan ka yi umarni da kishiyar munkari, shine mai ma'ruf. Dan haka suka ce al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar abu ɗaya kenan. Yuqimuna salat na biyu, wa yutuna zakata na uku, wa yuti'una Allah wa rasula shine abu na nawa? Na huɗu. Idan mun bi wannan lissafin, waɗansu malaman suka ce a'a, ai ba'dhum awliya'u ba'd da aka faɗa a matsayin siffa ta dindindin tasu, ita ma siffa ce. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Kamar yadda na faɗa, wilaya tana nufin taimako, walitaka tana nufin taimako, sannan walitaka tana nufin ƙauna, sannan walitaka kuma tana nufin kusanci. Su mummunai suna ƙaunar Ubangiji. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Tsakaninsu da Allah suna ƙaunar Allah, Allah na ƙaunar su. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sannan su mummunai suna taimakon addinin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wa la yansuranna Allahu man yansuruhu. Sakamakon taimakon addinin Allah da suke, shi ma Allah sai ya taimake su. Su nasu na farko wajibi ne, shi kuma nashin na biyu jaza'i ne, sakamako ne. Su idan sun taimaki addinin su, shi ma zai taimake su. In tansurullaha yansurkum. Sannan walitaka tana nufin kusanci, kusanci zuwa ga Allah. Dan haka a cikin hadisin da ya fi kowane hadisi inganci a babin tabbatar da siffar waliyai shine hadisin cikin Bukhari, hadisul qudusi, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da waliyina, to na shailanta masa cewa ya shirya za mu faɗa da shi. Sai ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taɓa neman kusanci na ba da wani abin da na fi ƙauna sama da abin da na wajabta mishi. Kafin nafila ya yi farali tukunna, to wannan Allah ya fi ƙauna ka nemi kusanci zuwa gare shi ta hanyar me? Farali, faralin sallah, faralin zakka, faralin dukkan wani dangi na farali. Sannan sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha. To kaga idan bawa kuma ya kusanci Allah da nafulfuli bayan farillai, Allah ya ce bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci na da nafulfuli face sai na kaunace shi. Kaga kenan wannan sai ya nuna ashe walitaka tana nufin annusra, taimakon addinin Allah, taimakon addinin Allah da dukiya da kaifin takobi idan jihadi ya zo. Duk ranar da yaƙi ya faru, to wannan mutum zai haɗa guda biyun, bi amwalihim wa anfusihim. Sannan taimakon addinin Allah da ilimin da Ubangiji ta'ala ya baka, taimakon addinin Allah da abin da Allah ya baka na mulki da mukami, taimakon addinin Allah da dukkan wata sana'a da kake kai. Kai dan jarida ne, yi wani sharhin bayan labarai da zai goyi bayan al'ummar musulmai, da zai taimaka wajen gyara tarbiyyar al'ummar musulmai, da zai kawo wani abin da cicciɓo al'ummar ka ne dan ta yi sama. Kowane irin fanni kake a cikin rayuwa, akwai yadda zaka taimaka dan al'ummar ka ya kasance ta ci gaba.
Dan saboda haka dai taimakon addinin Allah ɗaya ne daga cikin siffar waliyai, sannan ƙaunar Allah ɗin sama da ƙaunar kowa ɗaya ne daga cikin siffofin waliyai, sannan kuma neman kusancin Allah ta hanyar aikata farillai da kuma aikata nafilfili, duk wannan siffa ce ta waliyai. Duk wanda ya haka, mace ne ko namiji, ya zama waliyi. Dan haka a duniya ko dai su zanto a ada'ullah ko su zanto auliya'ullah. Duk inda mumuni yake, dan birni ko dan ƙauye, mace ko namiji, waliyin Allah ne. Ba wai nan gurin mu musulmai ba ne ba, sannan akwai waɗansu waliyai su kuma daban ke bantattu. Duk wanda ya haka yayi mummunan fahimta game da Alqur'ani ko hadisin manzon Allah. Bai ɗanɗani zaƙin larabci na Alqur'ani ba, bai ɗanɗani irin abin da ke cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don bayi iri biyu ne, ko dai mu zai to aduwallahi ko zanto me waliyullahi. Ubangiji ta'ala ya kore walitakar mutan Maka dangane da ɗakinsa. An gane ko? Ya ce wa ma kanu awliya'a, sai ce me in awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharuhum la ya'lamun. An ce da su ma kanu awliya'uhu, su ba waliyan ɗakin Allah ba ne ba, dan saboda me? Saboda su ba su yi imani da Allah ba. Sai Allah ya ce in awliya'uhu, waɗanda suke waliyansa su ne me? Almuttaqun. Kaga sai aka tabbatar da dukkan muttaki wato kenan yana cikin waliyan Allah. To wannan muttaki din zaka iya, in muka baka wata rajista, zaka iya lissafe mana sunan masu takawa? Ballantana ka ce ga adadin waliyai, ga farkon waliyai, ga khatimul awliya'i. Ma'ana kana nufin daga wane a matsayinsa na khatimul awliya'i Allah baya da sauran waliyi a ban kasa har a nade kasa? Duk mutane ko dai mutum ya zama waliyi ko ya zanto aduwi. Kafirai Allah ya ce musu ada'ullah. Wa yaddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku da aka ce turhibuna aduwallahi, ku kun zo me kenan? Awliyaullah. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Ya waɗanda suka yi imani, kar ku riki dan adawa ta yan adawa da ku a matsayin waliyai. A ce ku da aka ce kar ku riƙe su a matsayin waliyai, su yan adawa ne, to ku kuma kun zama me? Kun zama waliyai. Kuma kar ka manta a can an ce in awliya'uhu illa almuttaqun, an kawo takawa. A nan an ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi, an kawo imani, wanda wannan guda biyan su aka hada a suratu Yunus. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Imani da takawa shine walitakar. Babu suna, babu adireshi, ba maganar ya zo da Bagadada ko ya zo daga Morocco ko daga gari kaza ko daga ina ne. Imani, imani. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wal allazina amanu wa kanu yattaqun. In awliya'uhu illa almuttaqun. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Sannan Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Allazina ɗin nan ismul mawsul ne, ya shafi dukkan wanda ya furta kalmar shahada. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waliyul ladzina amanu, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wal ladzina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allaha wa rasulahu wal ladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk cikin Alqur'ani tun daga Bakara hannasi, ko ka ce tun daga Fatiha hannasi. Abin da yasa sukan ce tun daga Bakara hannasi, saboda a karatun gida ana fara koyon suratul Fatiha, sai wani ɗaukar suratul Fatiha ita ce kasa, sannan suratul Nasi, sannan kuma suratul Falak. To amma sai ka ce tun daga Fatiha ka zo Bakara hannasi, babu inda Allah ya ambaci wani waliyi da sunansa ya ce wani waliyi ne, sai dai a faɗi siffofin. Siffofin kuma za ka ga imani, za ka ga takawa, za ka ga imani, za ka ga istiqama. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. To wannan thumma istaqamu shine allazina amanu wa kanu yattaqun. In ma baka gane ba, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurur rahim. Mahallu shahid, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Bayan an ce qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qalu rabbuna Allah shine allazina amanu, thumma istaqamu shine wa kanu yattaquna. Da aka ce lahumul bushra fil hayatid dunya tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. Abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. In dai mutum yana hada ayoyin da ayoyin, to abin zai fito a gare shi tangararan kaman wata a daren 14. Ba wani mai cewa hularka ta kare mun, saboda wata daren 14 ka ai ya fito fili. Dan haka dai ba wani mutum da za a ce shi kaɗai ne waliyi. Sannan yana daga cikin waliyan Allah ta kawa imani shikenan. Walakin albirra man amana billahi, ba imani ba kenan, wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Cikin ku akwai wanda bai imani da wannan ba? Duk mun yi imani da wannan.
Wa atal mala ala hubbihi, wali ya kamata yana kyauta, wali baya rowa, sawa'un ko na da ko na yanzu. Wa ya ba zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina fi riqab, sannan wa aqama salata, sannan wa ata zakata, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, was sabirina fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's. Mahallu shahid da Allah ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna alladhina amanu wa kanu yattaquna walakin albirra man amana billahi ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. Abubuwa ne ga a cikin alqur'ani a fili. Sannan baya cikin sharadin wali a ce sai ya tashi sama. Duk wanda ya tashi sama tsafi yake, ba wali ba ne ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda kaga wai ya tashi sama, ya shimfida darduma ko ya shimfida buzu a gaban ka ya tashi, to tsafi yake. Domin me yake so ya ce mana? Manzon Allah sai da ya kwana 3 a kogo shi da sayyidina Abubakar a ɓoye, sannan suka yi hayar raƙuma, sannan suka tafi daga Makka zuwa Madina kwana 7. Kafin manzon Allah shi bai fuffuke ya tashi ba? Kawai sai kuna zaune a Kano ko kuna zaune a Maiduguri a ce aiwa da an yi juma'a da shi, amma kuma ya tafi masallacin manzon Allah a Madina zai zikirin juma'a a can da la'asar, sannan ya dawo nan gurin da magariba ku yi sallar magariba da shi. Wannan labari ne kawai, idan an rena kwakwalwarka sai a faɗa ma wannan. Duk wanda ya rena hankalinka sai ya faɗa ma wannan. Ya tabbatar cewa baka da alaka da Alqur'ani da hadisi, ka zama duhun duhumi, sai dai kawai a faɗa ka gida kai kamar balagaggen kadangare. Ma'ana ka ki ka fahimci Qur'ani ko hadisi, da an faɗa ka kiɗa kai, baka bincike, baka bambance tsakanin aya da hadisi da kuma larabcin yau da gobe. Sai mutum ya larabci ka ce sadaqallahu alazim, kaga dole an bayyana da kai wani duhun duhumi. Saboda haka ya ƴan uwa, walitaka na nufin neman kusancin Allah ta hanyar aikata farillai da nafilfili. Walitaka na nufin taimakon addinin Allah da dukiya da ilimi, karantarwa, wa'azi, faɗakarwa, faɗin gaskiya walau ala nafsik. Sannan kuma walitaka tana nufin neman wato ainihin ƙaunar Ubangiji. To waɗannan sifofi guda uku, yadda waliyai suke tabbatar da su tsakaninsu da Allah mahaliccinsu, haka suke tabbatar da su tsakaninsu da junansu. Tsakaninsu da juna suna son juna, tsakaninsu da juna suna neman kusancin juna. Wannan yawa wannan alkhairi, wannan yawa wannan alkhairi. Abin farin ciki ya samu wannan in taya shi, shi ma ya same ni ya taya ni. Abin jaje in jajinta masa, shi ma ya jajinta mu. Sannan kuma suna ƙaunar juna, ba sa hasada wa juna. Waliyai ba sa hasada wa junansu. Ba'dhum awliya'u ba'd ne, haka suke da juna. To amma da zaran ka ce ai waliyi ne, idan ka karɓi wuridin sa, ai idan ka karɓi wuridin wani wali da ba shi ba, to shi ya fushi da kai, sai an jaddada maka nashi wuridin. Ai waliyi ne, idan ka kai ziyara kabarin wani waliyin da ba shi ba, to shi kuma ya kore ka a dariƙar sa, sai an jaddada maka wannan. To kaga wannan sun zama ba'dhum awliya'u ba'd, ba'dhum a'da'u li ba'd kenan. Dan in dai waliyin gaske ne, ka karɓi zikirin sa sai ya aiki da shi, ka karɓi wani waliyin ma sai ya aiki da shi, ka karɓi wani waliyin ma shi ma sai ya aiki da shi, ka hada duka duka ya aiki da shi, ba zai damu ba, dan ya san cewa zurriyatan ba'dha min ba'd. Amma da zaran ka fice daga wurin sa sai ya fushi da kai har sai ranar da ka dawo aka maka tajdidi. To kaga ai lamari ya lalace kuma. Waliyai sun zama yan adawa da juna kenan, masu fushi da juna kamar jam'iyyun siyasa. To asali ma waye ya ce maka wani wali yana da wani wurdi? Ba wani mai wurdi sai manzon Allah. Da'u kullu qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi ka mughamiri. Ku ƙyale dukkan wani zance in an ce ga zancen annabi. In ana maganar rana ta fito, ina maganar fitilar kwai, ina maganar a ci balbal? Ba wani maganar a ci balbal kuma bayan rana ta fito. Ana maganar manzon Allah, kuma wurdin manzon Allah, salatin manzon Allah, zikirin manzon Allah, addu'a daga bakin manzon Allah. To sai a ce kuma ga addu'ar waliwa ne, ga addu'ar waliwa ne, ga addu'ar waliwa ne, to tawa za mu bi cikin su? Ku yi ittifaki ku kanku ku tsayar da ɗaya sai mu bi shi. Amma wannan ya kawo waliyinsa, wancan ya kawo waliyinsa, idan tafiya ta yi tafiya, wancan ya kafa mahaifinsa, wancan ma yana son ya kafa mahaifinsa, wancan ma yana son ya kare gidansu. Ni ma ba mu da gida ba sai in kare gidanmu ba. Amma muna ƙoƙari ne mu kare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yada sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karantar da, mu yada karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Allah ya ce ulaika sayarhamuhum Allah, waɗannan da sannu Allah zai ji kansu. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah ta'ala shine aziz, sahibul izza, ma'ana wanda yake da izza da buwaya, sannan Hakim kuma shine mai hikima.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minat. Ubangiji ta'ala yayi alƙawali ga mummunai maza da kuma mummunai mata. Mu yi musu alƙawali jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai. Lafazin jannat jam'i ne na aljanna. Aljanna kuma yana nufin lambu, domin sinadarin jimin da nunin guda biyu janana, wanda shine idan ka haɗe su kai idgami zaka ce janna. Wannan sinadarin duk inda ya je ya komo cikin larabci yana kai komo ne a ma'anar ɓoyuwa. Idan mutum ya shiga cikin lambu, rassa da bishiyoyi da ganye da dausayin wajen yakan ɓoye shi. Shi yasa aka kira mutum wurin aljanna. Aljanu kuma muke kiransu aljin, wato aljanu, saboda mai ɓoyuwa suke, ido baya ganin su. Ina fata mun fahimta. Daga nan kuma jariri da ke ciki, tunda shi ma ba a hangen shi sai ta hanyar na'ura ta zamani, ake kiransa janin. Falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban. Ma'ana bishiyoyi ne manya-manya, masu rassa, masu ƴaƴa, masu daɗi, ga ruwa na zirga-zirga a ƙarƙashin su, su ne jannat din. Wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wato ƙoramu na gudana ƙarƙashin bishiyoyin ko gine-ginen da ke cikin gidan aljanna. Khalidina fiha, za su dawwama a ciki, babu mutuwa babu tsufa. Wa masakin tayyiba, ga kuma wuraren zama masu daɗi, masu daɗi a ɗabi'ance, masu daɗi a shari'ance. Dan ka iya samun abu mai daɗi a ɗabi'ar ka, amma ko mara daɗi ne a shari'a tunda ta haramta shi. Ka iya samun wani lokacin shari'a ta halatta maka abu, amma ɗabi'ar ka ta ki karɓarsa, sai ka ji baka sha'awarsa. Ka ki cin shi ba dan ka haramta ba, sai dan ɗabi'a ka bata sha'awarsa. Irin yadda annabi yake cin naman dan wai dan babu shi a garin mu, ban saba da shi ba. To amma duk abin da ke cikin aljanna yana da daɗi a shari'ance, yana da daɗi a ɗabi'ance. Wa masakin tayyiba fi jannati adn, a cikin aljanna ta dindindin. Lafazin adana ya adinu yana nufin aqama yuqimu, fa hiya al-iqamatu al-abadiyya, zama ne na dindindin, babu mutuwa babu tsufa, shi yasa aka ce mata jannatu adanin. Waɗansu malamai kuwa suka ce lafazin adanin din alam ne, ma'ana suna ne keɓantacce na wani wuri a cikin aljanna dan waɗansu keɓantattun mutane. Abin nufi wa dallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyiba, wannan ita ce aljannar kowa da kowa. Ina fata mun fahimta. Amma wa masakin tayyibatan fi jannati adanin, to wannan wata keɓantacciyar aljanna wadda an tanadi ta lil mursalina wal anbiya was siddiqina was shuhada, wato keɓantacciya ba ta sauran gama garin mutane ba, haka waɗansu malamai suka ce. To duk wannan ya ginu ne akan cewa almuta'atifan, ababai guda biyu da aka ambaci ɗaya sannan ɗayan, suka ce idan zatin su ya sha bamban, lalle wancan daban wancan daban, amma idan zati ɗaya ne sifa daban-daban ce, to abu ɗaya ne kenan. To nan gurin waɗansu suka ce zatin ya sha bamban, jannati adanan ba ita ce jannatin tajri min tahti al-anharu ba, wata ce daban kenan. Waɗansu kuma suka ce duk abin ɗaya ne, siffa ne kawai. Wa ridwanun min Allah akbar, yarda daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to kuma ita ce tafi komai ma daɗi, ta ma fi shiga aljanna ɗin daɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yarda da bawa ba zai ƙara fushi da shi ba, ya fi shiga aljanna daɗi. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna fil jannati ghurfatan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. A cikin aljanna akwai waɗansu ɗakuna wanda daga waje sai ka hango ciki, daga ciki sai ka hango waje. Ma'ana saboda glass ɗin da aka saba irin na duniya ba ne ba, baya ɗaukan ido, in ka taho ma zaka ɗauka ba komai. To amma kuma akwai labule da za a sama duk lokacin da kake so. Akwai katifu na shimfiɗa, zarabiyu mabasusa, ga ababai na kishin gida, muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ga bishiyoyi da suke kasa kasa, wadaniyatan alaihim zilaluha wa zillat qutufuha tazlila. Ma'ana duk waɗannan kayan ni'imar cikin aljanna. Ga dai wani ɗaki daga waje ka hango ciki, daga ciki ka hango waje. Sai manzo Allah ce a'addaha Allah, Ubangiji yayi tanadin irin waɗannan gidaje da ɗakuna liman at'ama ta'am, ga dukkan wanda ya ciyar da abinci, sawa'un cikin watan azumi ko wajen azumi. Ka ciyar da makocinka da ke cikin halin kakanuka yi, ka ciyar da talakan da ka gina cikin halin kakanuka yi. Tanadar abinci dafaffe ga wanda shi baya da mai dafa masa, danye ga wanda yake mai iyali ne zai kai a gida a sarrafa masa. Shi ma ya je yana ba da umarni da hani, ya ce ko tuwon shinkafa za a yi ko a dafa shinkafa, haka yana umarni da hani. Idan kai wannan kaga shi ma ka sa shi ya zama mutum a gidansa, ya riƙe gwamnatin da ƙarfi. Wa alanal kalam, da dukkan mutumin da ya tausasa harshe, ya zanto yana da daddaɗan zance, baya da kazantar baka. Wa taba asiyam, kuma ya rinka bibitar azumi, ma'ana yana yin azumi na nafila akai akai, ba kullum kullum ba. Wa salla wan nasu niyam, kuma ya kashe dare yana sallah lokacin da waɗansu ke bacci. Masu irin wannan aikin dan su aka tanadi irin wannan aljanna. Allah sa mu cikin su. Ubangiji ce wa ridwanu min Allah akbar, Yarda daga Allah madaukakin sarki ta fi daɗi, kamar da hadisi kuma ya nuna hakan cikin Sahih Muslim. Zalika huwal fawzul azim. Wancan abin da aka ambata shine rabo wanda yake mai girma. Allah ce
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله. فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Wannan kamban girma kenan da Allah ke kiran manzon Allah da shi. Ko ya ce ya ayyuhan nabi, ko ya ce ya ayyuhan rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya ayyuhan rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ko ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffar. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtagi mardata azwajik. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ko kuma ya ambace shi da al-muzammil, ya ayyuhal muzammil, ko al-muddathir, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Amma Annabi Ibrahim aka ce nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ma'ana aka kira shi da sunansa. Ya Nuhu innahu laysa min ahlik, aka kira shi da sunansa. Ya Salihu aka kira shi da sunansa. Ya Shu'aibu, duk kowanne da sunansa. Amma manzon Allah ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Ya kai wannan annabi mai girma, jahidul kuffar, ka yaki kafirai, wal munafiqina, da munafikai, waghluz alaihim, ka kausasa harshe akan su. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Waɗansu daga cikin malamai suka ce jahidul kuffara a nan gurin yaƙi kafirai bisaifi wa sinan, ta hanyar takobi, ta hanyar tsinin mashi. Amma wal munafiqina kuma bil hujjati wal bayan, ta hanyar hujja, ta hanyar bayani, tunda manzon Allah bai zare takobi ya yaƙi munafikai ba. Wannan haka sirarsa ta nuna. Kaga wanda ya kalli ayar ba tare da ya koma sira ta annabi ba, to kila sai ya fahimci cewa annabi ya yaƙi munafikai da takobi irin yadda ya yaƙi kafiran Makka da takobi, wanda kuma ba haka ba ne ba. An ruwaito magana daga Ali bin Abi Talib ya ce suratul Tauba ta sauka ne, ko kuma ya ce Qur'ani ya sauka ne da takobi iri huɗu. Takobin farko ta mushrikai, fa idan salakhal ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qawdu lahum kull marsad. Kaga wannan mushrikai kenan. Takobi ta biyu ta ahlul kitab, qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya an yadin wa hum sagirun. Takobi ta uku ita ce ta kafirai, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara, wannan ayar kenan. Takobi ta huɗu ita ce ta albughatu, yan tawaye, musulmi ne amma suka yi tawaye, suke yakar sauran yan uwansu musulmi. Ubangiji ta'ala ya kawo wannan a cikin suratul Hujurat, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Za a yaƙe su da tsinin takobi, da tsinin mashi, da kaifin takobi, har sai an dawo da su tafarkin Allah, sai an dawo da su sunnar Manzon Allah. To wanda yake da ikon ya ce a yaƙe su shine imam, amir, khalifa daga cikin khalifatul muslimin, daga cikin khulafa'ul muslimin. Karkashin sa ne ake gane waɗancan sun yi tawaye ba daidai suka yi ba, da haka sai a yaƙe su dan a dawo da su kan daidai. Dai idan aka ƙyale abin a haka, to idan na kafa ƙungiya ka fita sai in ce kai tawaye, in halattawa sauran mabiya na cewa mu yaƙe ka. Kaga wannan sai a yi barna. Kai ma an ka kafa ƙungiya na fita sai ka ce na yi tawaye, sai ka halatta wa mabiyanka cewa su ɗauki kan sakali su yaƙe ni. To kaga wannan sai a mayar da ayar Alqur'ani abun wasan yara kenan. Kowa ya ja yadda ya ga dama, ya fassara ta yadda ya ga dama, baya duba tarihin annabi, baya duba tarihin sahabbai, baya duba maganganun sahabbai, kawai ya fassara a yadda ya masa zaki a rai. To kuma wannan barnar da mutum zai yi lokacin da ya ɗauki wannan salon ta fi amfanin da zai iya kawowa. Allah ya tsare mu. Jahidul kuffar wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Waghluz alaihim, waɗansu malamai suka ce ta yaya Ubangiji ta'ala zai ce waghluz alaihim bayan Allah ya tsarkake annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa baya da gilza? Yace walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa Fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sai waɗansu malamai suka ce ai wannan maganar cewa annabi ya zanto mai tausasawa ana nufin game da wanda bai saba ma Ubangiji ba, game da wanda bai kangare ma Ubangiji ba. Amma in mutum ya kangare wa Ubangiji dole sai an yi masa wani nau'i na gilza, gwargwadon sabawar gwargwadon tsananin gilza din, kausasawar. Ta iya kaiwa a kashe shi idan ya kashe rai, ai nau'i ne na gilza. Ta iya kaiwa a yi masa bulala idan ya zanto cewa kazafi yayi, nau'i ne na gilza. Ta iya yiwa a yaƙe shi kuma a halatta dukiyarsa ta zama ganima. Ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Amma da aka ce walau kunta faddan ghalizal qalbi, ana nufin game da sahabbansa mummunai sahihai salihai, baya kausa musu. Tunda Allah ce wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, wato ka sassauta fukafukanka zanto mai tawadu'u game da waɗanda suka bi ka cikin mummunai. Wa ma'awahum jahannam, wato su kafirai makomarsu ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal masir, tir da makoma idan ta zanto ita ce wutar jahannama. Yahlifuna billahi ma qalu, munafikai kenan suna rantsuwa da Allah wallahi ba su faɗa ba. Allah ce walaqad qalu kalimatal kufri, tun ko sun riga sun faɗi kalmar kafirci. Wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan musuluncin su. Wa hammu bima lam yanalu, sun himmatu da aikata abin da ba su ci nasararsa ba. Shine waɗansu daga ciki suka so wato ainihin su cutar da annabi ko su kashe shi ko su zaburar da raƙumin da yake kai dan raƙumin ya faɗi da shi, ya faɗi idan ya so ko ya mutu ko ya lahani. Sai Ubangiji ta'ala ya jefa tsoro a cikin zukatansu, ba su ci nasarar yin wannan ba. To daga baya da aka leƙar da annabi sirrin su, suka zo suka rinka rantsuwa da Allah cewa su ba su ce kaza ba kuma su ba su yi kaza ba. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Ubangiji ta'ala ce wa ma naqamu, ba abin da suka tsana illa an aghnahum Allah, ko ba abin da suka kyamata kawai sai dan an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi, Allah da manzansa ya wadatar da su daga falalarsa. Allah ya wadatar da su daga falalarsa, manzan Allah ya wadatar da su daga falalar Allah subhanahu wa ta'ala. To malamai suka ce wannan salo ne daga cikin salon magana. A babin balaga suna kiransa cewa ta'kidu dhammi bima yushbihu al-madha, wato zargi da abin da a ganin ido yayi kama da yabo. An gane ko? Wato ana zargin mutum da abin da a ganin ido kamar yabo ne. Wa ma naqamu, babu abin da suka kyamata illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadli. To da Allah idan mutum ya kyamaci cewa Allah ya bashi falala, wannan mutum abin yabo ne ko abin zargi? Abin zargi. Ya kyamaci falalar Allah a kansa, abin zargi ne ko abin yabo? Duk mutumin da ya zama haka ya zama abin zargi. Yaya Allah zai maka falala sai ka tsani wannan falalar da Allah ya maka? Wannan ya zama abin zargi. To sai aka ce wa ma naqamu, babu abin da suka tsana illa an aghnahum Allah. Wato a yadda aka fito da zancen kamar ayabe su, amma ko menene? Zargi ne. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Ba abin da ka gani abin tsana a wurin mu sai da mun yi imani da Allah. Ah, to mai imani da Allah sai zama abin tsano, ya zama abin tsana, ya zama abin zargi. Qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi. Yanzu ko ahlul kitabi akwai abin da kuke tsana a wajen mu in kawai ba da mun yi imani da Allah ba, shine abin tsanar ku a wurin ku. To wanda ko duk ya tsana wanda ya imani da Allah, wannan abin da ya abin zargi ne ko abin yabo? Abin zargi ne. Ma'ana ta akidu dhammi bima yushbihu al-madha. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli fa in yatubu wa in yatubu yaku khairan fa in yatubu yaku khairan lahum. Idan da za su tuba to da yafi alkhairi a gare su. Wa in yatawallaw, amma idan suka juya baya suka ki karɓar da wa'azin da ake musu, suka ki yadda su karɓe shi, to me zai biyo baya? Yu'azzibuhum Allahu azaban aliman, Allah zai musu azaba azaba mai radadi fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. A duniya azabar da za a yi musu shine za su yi ta ganin musulunci na ci gaba, su kuma ba sa so. Su ga sunnar annabi na ci gaba, su kuma ba sa so. Su ga koyarwar annabi na ci gaba, su kuma ba sa so. Kaga ai nau'i ne na azaba, abin da baka so ya faru yana faruwa. Ba wanda ke cikin takaici illa baya son gaskiya ta bayyana, kuma gaskiya tana bayyana. Zuwa yake ya hana ido barci. Kai wanda kai faɗi gaskiya ka je ka kwanta kana ta barci har da munshari, shi kuma ya je ya kwanta yana takaicin yaya zai yi ya hana mutane fahimtar wannan gaskiyar. Kaga a wannan nau'i ne na azaba. Yu'azibuhum Allahu azaban aliman fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Sannan ba su da wani waliyi majibincin lamari, wala nasir ko mataimaki fil ardi a ban kasa. Domin Allah madaukakin sarki shine mai taimakon waɗanda suka yi imani, su ko ba su yi imani ba ballantana Allah ya taimake su. Aya ta gaba.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Wa minhum, cikin munafikai, man ahada Allah, akwai wanda yawa Allah alƙawalin cewa la in atana min fadlihi, lalle idan Allah ya ba mu daga cikin falalarsa, lanasaddaqanna, wallahi sai mun yi sadaka mun fitar da haƙƙin Allah, wala nakunanna min as-salihin, kuma lalle sai mun kasance cikin salihan bayi masu kyawun magana da kyawun aiki bayan kyawun aqida da kyawun kuduri. Amma falamma atahum min fadlihi, yayin da Ubangiji ta'ala ya ba su daga cikin falalarsa, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da abin da Allah ya ba su. Haƙƙin Allah din na zakka ba su fitar ba, taimakon addini da dukiya ba sa yi, taimakawa dangi da makwabta da suke cikin halin kakanuka yi duk ba sa yi, shine bakhilu bihi. Da ko kafin su samu sun sha alwashin lalle in Allah ya ba su da falalarsu, ai da mu muke da kaza, ai da an yi kaza, ai da ni na mallaki kaza, ai da an ga kaza, an ga kaza, an ga kaza. Amma Allah yana ba su kuma sai suka yi shiru. Kaga wannan aya ko shakka babu tana kwankwasar kan kowa. Ba lalle ba ne sai mai wanda zai samu manyan kuɗi miliyoyi ko wanda zai samu ƙananan kuɗi. Da yawa za ka ga mutum baya da koko bai na cewa ina ma ina da kaza, ai da na yi kaza, ai da ni na mallaki kaza irin wani, ai da na yi kaza. Ana nan ko shekara ba za a kai ba, ko watanni ba za a yi ba, sai Allah ya baka wannan abin sama da nawa ne. Shikenan kuma sai mutum ya shiru. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw sai su juya, wa tawallaw sai su juya baya, wa hum mu'riduna, suna masu kawar da kai, ba sa son ma a ja aya makamanciyar wadda za ta tana musu alƙawarin su ko alwashin da suka yi. Ubangiji ta'ala ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Ubangiji ta'ala ya bi su da munafici a cikin zukatansu. Da su ba munafukai ba ne ba, amma da suka ari siffa cikin siffofin munafukai, ita ce yin alkawali, kuma ka sami ikon zaka cika sai ka ki cika ka saba, to sai Ubangiji ta'ala ya bi su da munafunci na zuci. Kaga falan ma zagu azaga Allahu qulubahum, farko suna kan shirya. To shi yasa dukkan siffar da aka ce siffa ce ta munafukai, yi iyakacin ƙoƙarin ka ga cewa baka siffanta da ita ba. Na daga cikin siffar su saba alkawali, alkawali tsakaninka da mutane ko alkawali tsakaninka da Ubangiji. Duk wanda ce in na samu kaza zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza cikin ayyukan addini, wannan waye wa alkawali? Allah ya wa alkawali. Duk wanda ya ce in na samu kaza zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, zan muku kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, wannan ku yawa mu yawa alkawali. To saba alkawali ko tsakaninka da Allah ko tsakaninka da mutane baya da kyau. Na biyu, wato ainihin cin amana, a baka amana ka je ka ci amanar dukiya, amanar zance, amanar menene, amma sai ka je ka ce san ba haka akai ba, ba da kai aka haɗa aka kulla ba, kwata kwata ba haka akai ba. Na uku shine mutum ya zama makareci, kawai mutum ya yi ta ƙarya, duk labarin da zai zanto ƙarya ne. To ƙarya wadda ta fi mune ita ce ƙarya ta addini. Duk wanda yake ƙarya a addini, in kaga Allah ya ƙyale shi, ya mu'amalance shi ne da sanastadrijuhum, fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah na masa talala mai kamar sake ne. Ka duba Musailamatul Kazzab, ƙarya yayi ya zo ya samu annabi ce kai kai ba bakere ne, amma annabtar kashi biyu aka ce, kai ka ɗauki rabi ne in ɗauki rabi, amma sai ka zo ka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ka ce duk mutane aka turo ka. Tun da ran manzon Allah, amma Allah bai karɓi ransa ba har manzon Allah ya bar duniya, sai lokacin halifancin Abubakar Siddiq sannan aka kunyata shi, aka ci nasara akan sa, aka karya shi. Ka duba Sajah, mace ce ita ma ta daga tuta ta ce ita ma annabiya ce, yan kabilar ta yo suka bi ta, dan kasancewa li kullu saqita laqita, dukkan wata bola da za a, dukkan wani datti da za a kai juji da bola a jefar, wani zai je karkade kura ya ɗauka. Da haka duk wani mai lalataccen aqida sai ka samu wanda zai bi shi kuma. Kar ka taba mamakin wannan. Saja mace ce, a tarihi ba taɓa yin annabiya mace ba, amma ta fito ta ce musu ita ba annabiya ce, kuma suka bi ta. Har ɗaya daga cikin su yake cewa ashad nabi'atuna unsa nutifu biha wa asbahat anbiya'un nas zukurana. Yace kai can mu annabiyar mu ta zama mace, mun kewaye ta muna mata dawafi, sauran jama'a kuma annabawan su maza. Yace kai can mu mun yi hasara. To tunda wani wata tayi kururuwar annabi ya ce ya bi ta, wani ya bi Musailamatul Kazzab. Kai wani ma yake cewa wallahi na san cewa annabi Muhammad akan gaskiya yake, Rabi'a ƙarya yake, lakin na kazzaba Rabi'a ahabbu ilaina min sadiqi Mudar. Sai dai mai ƙarya dan kabilar Rabi'a dan kabilar mu shi na fi ƙauna sama da mai gaskiya dan kabilar Mudar. To irin wannan ya zaka yi da su? Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Sai ka ja aya, sai ka ja hadisi, sai jahili sai ya ƙaryata ka. Imam Shafi'i ya ce musu da jahili shi yafi komai wahala.
Shi fa komai wahala ce, ban taɓa yin musu da jahili ba sai ya kayar da ni. Aka ce me ya ce zaka ja aya ka ja hadisi, sai ya ce ban yarda ba. Ya kare shi, ba wani wahala. Kai ne ka wahala da kanka, wannan aya tana cikin suratul baqara ne ko tana cikin suratul ali Imran, cikin suratul shu'ara, sura ina ne, kai ka wahala da kanka, sai ka kare gaba ɗaya sai ya ce ban yarda ba. Jahili kenan. Ka gama magana ya ce bai yarda ba, ya faɗa ma bakar magana. Kai kake da ikon ka ja aya, shi baya da ikon ya ja. Kai kake da ikon ka yi hadisi, shi baya da ikon yayi. Kai ka san yadda zaka yi li'irabi, shi ba zai iya yi ba. Kai ka zaka iya fitar da waɗansu maganganu na malamai ƙarƙashin aya, shi ko yana nan dinkim, amma sai ka karanta sai ce bai yadda ba. Shikenan ta faru ta kare, an yi wa mai da mai ɗaya sata. Kai kuma sai ka ci gaba. To wannan idan kana karanta tarihin baya duk ba zai baka haushi ba. Tarihi ne ke maimaita kansa. Waɗansu sun goma ce, waɗansu sun goma Musailamatul Kazzab. Sun san cewa ƙarya yake yi, amma suka ce sai mun bi shi akan haka. Dan me? Dan wani yau ya ce sai ya buwa ne. Na taɓa tattaunawa da ni da wani, har yanzu ina sanar da shi na'ibi ne na ɗaya daga cikin limaman masallacin juma'a a Kano. Kuma tattaunawa nan ta kai kusan shekara 19, wajen 1987 ne muka tattauna. Ya riga ya san ya je ƙarshe bango, ba abin da zai faɗa. Yace kai wallahi ko da wane da nake cewa shi nake bi yau ya dawo duniya ya ce shi bai da ba, ni ina nan kan wannan abu. Ya faɗi sunan wani wali. To ya zaka da shi? Yana nan kuma na'ibin limamin juma'a ne a Kano. Kila yanzu yana jina, kuma ya san ba ƙarya nake masa ba, kuma inda na ga dama sai in faɗi sunansa, amma ni ba ɗan takife ba ne a koyaushe, ko ba haka ba? Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim. Ubangiji ta'ala sai bi su da munafici a cikin zukatansu, tunda suka yi munaficin aiki sai bi su da munafincin zuci. Kaga sakamakon munafincin mai baka. Wallahi ƙarya tana da haɗari. Ƙarya game da addini ita tafi komai haɗari. Kai ƙarya game da Allah, game da manzon Allah, game da hukuncin Allah, game da hukunci dokar manzon Allah, ba ta gidanku bace. Yana da sauƙi kai mun ƙarya. Na tattauna da kai kace ban tattauna da kai ba, ka tattauna da wani kace ban tattauna da kai ba, na hadar kai da suka ce ƙarya ne, baka taba gani na ba, baka san ma zanen da ke fuskata ba. Wannan mai sauƙi ne, amma kai wa Allah ƙarya, kai wa manzon Allah ƙarya, kai to wannan shi fi komai hadari a duniya. Allah tsare mu da ƙarya, don siffa ce cikin siffofin munafikai. Faqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafa Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakzibun. Sai Ubangiji ya bi su da munafunci a cikin zukatansu saboda abin da suka saba na alkawali tsakaninsu da shi, irin alkawalin da suka yi masa, wa bima kanu yakzibun, kuma saboda abin da suke yi na ƙarya. Wato duk wanda ya mayar da ƙarya sana'arsa, Ubangiji ta Allah zai gadar masa nifaka a cikin zuciyarsa. Ya Ubangiji, ka tsarkake harsunan mu daga ƙarya, ka tsarkake zukatanmu daga nifaka. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Akwai magana mai muhimmanci cewa daga yin kururuwa ta jiya, wani bawan Allah ya taimaka da keken ɗinki sababbi guda biyar. Keken ɗinki sababbi guda biyar shine Abdulrahman, wanda yake ɗa ga marigayi Alhaji Abba Gana Trab, ɗaya daga cikin dattijai na wannan masallaci kamar yadda kuka sani. Muna fatan Allah saka masa alheri, Allah jikan mahaifinsa. Kuma ƙofa dai a buɗe take ga dukkan wanda zai taimaka kamar yadda muka faɗa tun jiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.